An koro mu ne mun taho so muna gudu sai ta yi tuntuɓe da duci ta faɗi.
Wa ya koro ku?
Ɓarayi. To mun zo muna gudu sai ta yi tuntuɓe ta faɗi. Kuma aza mun zo wani gari nan mun kwana kwana 2 ko da an ka diba ƙafa sai an ga kamar tarmashi ne an ka caga. To daga baya ga caga sai ƙafar ta kumbure ta kama gorarai. To ta kama gorarai sai wurin na kama ɗwaɗɗwaɗewa. An yi caga sai duk inda an ka caga ɗin nan sai ya ɗwaɗe, shi a sanadiyyar wanga gyamban na ƙawahunta. To ga nan kuma da mun yi neman magani dai ba mu dai tai asibiti ba tunda ba mu da ƙarfin zuwa asibiti.
Tun yaushe ƙafar take haka?
To gaskiya ƙafar ga ta yi wata 3.
Wata 3?
Eh.
Yanzu cikin wata 3 ta yi haka?
Eh, cikin wata 3 ta yi haka.
To ina mahaifinta?
Gaskiya mahaifinta an kashe shi.
Barayi na kashe shi?
Eh, baya da rai.
Ba su da inda za su zannawa. Sai ni ce su taho mu tun da ni dai inda nake ba haya ci nake ba, amma in suna iya zama ɗakin da zan ba su, ta ce tana iya zannawa. Shine mun ka biyo hanya mun ka taho nan sai ni zo na aje su. To yarinyar babu abin sayan magani. Ni ma kaina ina da 'yan marayu na, ina ɗan fama da kaina, shi an maharin tallace-tallacen da na kai. To shine na ce to shine sai wani nan yana ɗan mana magana, muna dai mashi magana haka kan sai muna ɗan abin arziki da shi, sai ya ce ba mu zuwa mu ɗan kai koken mu. Sai ni je na faɗa ma shugaban wurin. To shine sai Allah ya taimake ni sai ya turo mana wanda zai zuwa ya ɗauka, ya ce gashi nan ne a zo a taimaka masu. To muna neman taimako ga wanda duk Allah ya sa yana da halin taimaka ya taimaka domin Allah.
Wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kake gani wannan yar karamar yarinya yar kimanin shekara 14 zuwa 15 tana fama da wannan matsala ta ciwon kafa, abun ba daɗin gani. Inda muka tambaye su dalilin wannan, suka ce barayi ne suka koro su daga wani gari da aka ce ma Gidan Karo, inda suna gudu sai ta yi tuntuɓe ta taka wani abu, sai bayan kwana 2 wurin ya ɗan yi haushi, ana ganin kamar tomashe ne ga al'adar ƙauye, sai aka je aka tsaga mata. To bayan an tsaga, duk inda an ka tsaga sai ya dinga rurewa yana fashewa. Ƙarshe dai har ƙafar ta zo ta koma haka. Inda ba su samu zuwa asibiti ba, ana ta neman magungunan gargajiya da kemis kemis haka da sauransu, har dai abin ya kai inda ba a so. Wanda yanzu haka wata ɓoye Allah ta gansu ta taimaka musu da wurin zama a nan Ɗan Bedi, wurin shiyar unguwar Fulani, a wurin gidan marigayi Nuhu Mai Kifi, a nan Ɗan Bedi unguwar Fulani. Ta kawo ta kuma ta ba su ɗaki fi sabilillahi domin su zauna ta cigaba da jinya, kuma tana ɗan kula da su. Matar ta muna ƙorafi cewa duk abin take iya sayarwa cikin ɗakin ta ta siyar domin nema ma ɗiyarta lafiya, amma kuma abin ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Daga ƙarshe dai suna nema ga al'umma, kasancewar yanzu haka zaman da ake da muke magana da ku sun taron tsimin da babu abin da suka ci, duk da yake ita matar da take gidansu tana iya ƙoƙarinta, amma dai yau ana ɗan samun yau da gobe tana gittawa. Yanzu haka dai suna cikin wani hali. A ga wanda yake da halin taimaka musu ɗaukan nauyin zuwan su asibiti ko kuma a tallafa musu da abin da za su je kai kansu asibiti, a kai tsaye yana buƙatar ganin su yana iya zuwa nan ɗan gangaren Ɗan Bedi wurin unguwar Fulani, gidan marigayi Nuhu Mai Kifi, ko kuma kai tsaye ya kira nombar a wannan nomba 081 32 49 4755, ko kuma ya kira nombar wayar da mata take da suke gidan matar a 090 32 21 37 77. Ko kuma ga mai niyyar taimakawa kai tsaye ta hanyar turowa ta asusun banki, yana iya turowa ta wannan akawun mai suna Ramatu Nuhu UBA, mai namba kamar haka 2158562432. Ubangiji Allah shi ba da ikon taimakawa, amin. Sunanki?
Fauziya.
Na'am?
Fauziya.
Me ya faru da ke halan wanga ciwon da na gani a kafanki?
Faɗuwa ne, ɓangwalewa ne da dutse.
Ina ki ɓangwale, wurin mi?
Wurin gudu.
Gudun mi kuka yi halan? Wasa ce kuka yi ko dai?
A'a.
Mi faru?
Biyo mu an kai ɓarayi.
Ɓarayi na biyo ku?
Eh.
Sai ki ɓangwale ki faɗi?
Eh.
Eh. Wani abu ki taka koko dai?
Dutse.
Dutse. To lokacin ke ciwo ne?
Eh, na ɗan goge.
Eh. To sai, to ya an kai koma haka?
Tsaga an kai.
Sai an ka tsaga wurin, sai wani ya rude ya koma haka.
Eh.
To yanzu ya kika ji hala?
Zafi.
Ni as sunanki?
Amina nake.
A daga ina?
Daga gidan Kare.
Nan cikin garin Gusau, ƙauyen Gusau ne ko ina?
Ƙauyen Gusau ne.
Eh, ya kuke da wannan yare?
Yarinya ta ce.
Ke ki haife ta?
Eh, ni na haife ta.
Ga ta da wannan matsala ga ƙafarta na ga ta caccaɓe, ta yi ba dai kyan gani. Me ya same ta?
To an koro mu ne mun taso muna gudu sai ta yi tuntuɓe da duci ta faɗi.
Wa ya koro ku?
Ɓarayi. To mun zo muna gudu sai ta yi tuntuɓe ta faɗi. Kuma aza mun zo wani gari nan mun kwana kwana biyu ko da an ka diba ƙafa sai an ka ga kamar tarmashi ne an ka caga. To daga baya ga cagar sai ƙafar ta kumbure ta kama borarai. To ta kama borarai sai wurin na kama ɗwaɗɗwaɗewa. An yi caga sai duk inda an ka caga ɗin nan sai ya ɗwaɗe, shi a sanadiyyar wanga gyamban na ƙawahunta. To ga nan kuma da mun yi neman magani dai ba mu dai tai asibiti ba tunda ba mu da ƙarfin zuwa asibiti.
Tun yaushe ƙafar take haka?
To gaskiya ƙafar ga ta yi wata 3.
Wata 3?
Eh.
Yanzu cikin wata 3 ta yi haka?
Eh, cikin wata 3 ta yi haka.
To ina mahaifinta?
Gaskiya mahaifinta an kashe shi.
Ɓarayi na kashe shi?
Eh, baya da rai.
Subhanallahi. To lokacin da abun ya faru, shin kun je asibiti?
Gaskiya ba mu tai asibiti ba.
Me yasa?
Dan ba mu da halin zuwa asibiti.
To lokacin da kuka baro garin, yanzu kuka zo nan cikin garin Gusau, an yi yunƙurin zuwa asibiti ne yanzu da kuka dawo nan cikin garin Gusau?
To mun zo dai nan Gusau mu samu taimako mu tai da ita asibitin kuma dai ba mu samu ba.
Na'am.
To abin da ya sa dai gaskiya ba mu tai asibiti ba dan saboda duk kayan ɗaki na dai sun ƙare. Abin da dai duk naka sayarwa dai na sayar sun ƙare dangance da lalurar ƙafa. Yanzu ma dai ba mu da ko abincin da za mu ci dai ba mu da shi. Balle da mu yi batun kai ta asibiti. Tunda dai ba mu da abin da za mu ci ma balle mu yi batun zuwa asibiti. Yanzu haka dai mun hito da ɗan taimako. Allah ya ce mu samu da abinci da abin da za mu taimaka ma lahiyarta.
Yanzu kuna cikin garin Gusau ne?
Eh, yanzu muna nan cikin garin Gusau, wata mata ta taimaka ta ba mu wuri ta ce mu zanna.
Wace anguwa ce?
Ɗan Bedi.
Nan Ɗan Bedi wurin ina?
Gidan Hillani.
Ƙila wani zai iya ganin ku kai tsaye yana buƙatar ya taimaka muku. Kuna da waya?
Gaskiya ni dai ban da waya. Don saboda duk dai can duk sun anshi.
A gabatar mana da cikakken sunanki.
Sunana Rahmatun Nuhu.
Sai ki ɗaga muryanki.
Sunana Rahman Nuhu.
Ga wa'annan bayan Allah da na tara a gidanku ko in ce cikin gidanki. Ya hake da su hala?
To, gaskiya ina dai shiga garin su wurin tallace-tallacen da naka sai da kayayyaki na hajata. To nan ne Allah ya haɗa ni da su. To garin nasu bai shigowa yanzu saboda ana matsalar ɓarayi ɗin ana ta gudu. To shikenan na hita shekaran jiya na gane su nan gareji. Tun dai wancan satin na gane su, da na ƙara koma na ƙara ganin su nan wurin ba su da inda za su zannawa. Sai na ce su taho mu tun da ni dai inda nake ba haya ce nake ba, amma in suna iya zama ɗakin da zan ba su, ta ce tana iya zannawa. Shine mun ka biyo hanya mun ka taho nan sai na zo na aje su. To yarinyar babu abin sayan magani.
Ni ma kaina ina da 'yan marayu na, ina ɗan fama da kaina, shi an muharin tallace-tallacen da na kai. To shine na ce to shine sai wani nan yana ɗan mana magana, muna dai mashi magana haka kan sai muna ɗan abin arziki da shi, sai ya ce ba mu zuwa mu ɗan kai koken mu, sai ni je na faɗa ma shugaban wurin. To shine sai Allah ya taimake ni, sai ya turo mana wanda zai zuwa ya ɗauka, ya ce gashi nan ne a zo a taimaka masu. To muna neman taimako ga wanda duk Allah ya sa yana da halin taimaka ya taimaka domin Allah. Yarinyar gare maraini ya ce ita ma kanta ba ta da uba, sannan uwarta komi nata ya ƙare. Magana ta Allah matsala ce ta sa su gaba. To Ubangiji Allah kai mana magani, Allah shi ba da ikon taimaka.
Amin ya Allah. Lokacin da an ka ɗauko su an ka taho da su misali nan, yanzu suna gidanki ne ai?
I, suna nan gidana gaskiya.
Akwai wani yunƙuri da an kai na kai su asibiti haka misali?
To gaskiya na kira ni dakto. Ya taho ya diba ya ce a tai asibiti, magana ta gaskiya. To kuma na tuntuɓi uwarta ta ce min ita wallahi tallahi ko 200 ba ta da. To kuma ni gaskiya tsakani da Allah ni kaina ba ni da su. To shine muka ce bari mu gabatar, Allah ya ce mu gabatar da al'ummar musulmi ko da Allah zai ba da iko samun mai ba mu taimako ya taimaka masa domin Allah.
A kai tsaye wani zai ga wannan bidiyon da kuma halin da ita wannan yara take ciki, yana son ya taimaka mata. A ina ne gidan naki yake?
Ina nan gangaren makabartar Birnin Ruwa Ɗan Bedi, masallacin Ɗan Bedi wajen gidan Hillani. Nan ne muke.
A ƙila wani da ya zo yana so ya tambayi gidan, wani gida ne?
Gidan Rahamun Nuhu mai kihi.
A kina da waya?
Ina da waya.
To wani zai iya so da ya kira ki ƙila, da wace namba zai same ki?
090 32 22 13 777 7.
Ko kina iya ƙara maimaitawa?
090 32 2 13 777. Shi ne namba ta.
Ƙila wani na iya so kai tsaye a ce ya kira ki. Idan Allah ya kira ki wani, idan Allah ya sa wani ya kira ku, wani fata ne akan ku misali dangane da matsalar wannan yarinyar?
Muna fata ya ɗauki nauyin al'amarin zuwa asibiti, Ubangiji Allah shi ba ta lahiya.
Ko kuma abin da Allah ya hore.
Ko kuma abin da Allah ya hore mashi.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.